Allah. Ya da dandana ce mai jalla. Ya hajjun dan girman zati Allah yarda, har yau ni ce ba ku samu canji na ba, balle in zauna. Wai haƙin ce zan huta in dai ɗan samu in sarara, a'a wani hutu Shata ka riƙa dai.
Mahadi kenan mai dogon zamani. Shin kowa ne Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina? Ɗaya daga cikin manyan jarumai ya sha caccaka yayin da aka ga hotonsa rungume da wata jarumar wasa a kafar sada zumunta na zamani. Shin kowane jarumi ne wannan? Mai sauraro, sai mu ce ku biyo mu. An dai haifi Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina ne a garin Musawa ta jihar Katsina a shekara ta 1923. Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina ya yi rayuwa wurare daban-daban a cikin rayuwarsa, inda daga bisani ya tsunduma cikin harkar sana'ar sai da goro. Daga bisani ya koma sana'ar sai da alewa, inda a nan ne ma ya sami sunan Shata. Domin kuwa a lokacin da yake sana'ar sayar da alewa yakan ce wa mutane a shata da zaƙi. Wannan dalilin ya sanya jama'a suka ci gaba da kiransu Shata. A lokacin da Dr. Mamman Shata Katsina ya tsinci kansa a harkan waƙa, inda harkan waƙa ya yi shuhura a kanta har ya shiga sassa daban-daban na duniya. Ya dai sami manyan nasarori a cikin sana'arsa ta waƙa, inda har ya zamanto Jami'ar Ahmadu Bello da ke Kaduna ta bashi lamban digiri na girmamawa, wato ya zamanto dakta a ɓangaren waƙa. Tarihi dai ya bayyana cewa Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina ya yi abubuwa daban-daban na mamaki a cikin rayuwarsa, inda da yawa daga cikin mawaƙan wannan zamani suka dinga rankwafawa a gabansa domin yin mubaya'a. Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina ya fara waƙa ne tun yana ɗan shekaru 13 a duniya, domin kuwa bayanai ingantattu sun nuna tun a shekara ta 1936 ya fara sana'ar waƙa a lokacin yana shekara 13 a duniya. Ya rasu a shekara ta 1999, inda kawo yanzu yana da shekara 22 da rasuwa. Ya bar mata uku, 'ya'ya 19 da kuma jikoki 28. Sai dai bayan rasuwar Mamman Shata Katsina, mutane daban-daban sun ci gaba da amfani da sunan Mamman Shata wajen rera waɗansu waƙoƙi na zamani. Shin koya al'umma suke ji a wannan zamani da waɗansu daga cikin mawaƙa da ke makansu laƙabi da Mamman Shata?
Sunana a Hassan Yusuf a daga Kakuri. A gaskiya waɗanda suke ɗaukar lakabin sunan Mamman Shata za ka samu wasu sun cancanta, wasu ba su cancanta ba. Domin akwai waɗanda sun ɗauki a sunan kuma suna yin abin da ya kamata, wasu kuma za ka ga sun ɗauka duk da waɗanda ma suke yin abin da ya kamata, an ce ba rabo da gwani ba a mai da irin shi.
Ya hajjun dan girman zati Allah yarda, har yau ni ce ba ku samu canji na ba, balle in zauna. Wai haƙin ce zan huta in dai ɗan samu in sarara, a'a wani hutu Shata ka riƙa dai. Gwamalan giwa mai ban tsoro na Habu ɗan Ibrahim, kyalkeci mai wawan kura ɗan yaro, zaki mai tarin ƙarfi ɗan iro. Kowa ya san kowa Katsinawan Dikko, da kuda Kanawan Dabo, da mutanen Zazzau, gawalaya da Dasawa namu, Fillanin Yola, Shata shiga Gomben kai ne, balle Baucin Yakubu, Shata ta hibar ni ne, sun san ni, na san su, Shata ne, to kuma kaka, eh?
Daga batun Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina kuwa sai batun ɗaya daga cikin jaruman Kannywood, wato Rikadawa, wanda cece kuje tashi a kansa sanadiyyar waɗansu hotuna da suka fito kafar sada zumunta na zamani da aka ga jarumin rungume da wata da ɗaya daga cikin 'yan wasan Nollywood. Jarumin dai ya sha caccaka da kuma banganu masu zafi a kafar sada zumunta na zamani, Inda mabiyan nasa suka fito suka dinga mayar masa da martani masu zafi a cikin wannan hotuna. To sai da jarumin ya yi bayani dalla-dalla akan dalilin da ya sanya shi aikata hakan.
Wannan mata sunanta Samira Fashina, kuma ita ta fara introducing kanta ran da na sauka Abuja za mu yi abin muka na shiga location, ta zo ta gabatar da kanta, ita ce sunanta wance wance, kuma ita ce za ta fito a amaryata da sauransu. So ta riƙa kawo jiki, tana ƙoƙarin dan motsi kaɗan ta jawo ni ko ta ƙoƙarin taɓa ni, in ta matso matsa, in ta yi abin ɗinta ba sai an yi haka ba, haka da sauransu. Har dai ta riƙa tunanin a'a, shin koko dai kyamarta nake yi ne ko wani abu gaji irin wannan, wani irin abu ne wannan, gata tana amarya sannan ba za abin da nuna mata ba fa wai cewar kyamarta nake yi ba, amma dai akwai hanyoyin da za mu yi mu iya nuna soyayya da shakuwa da ƙaunar juna ba tare da mun taɓa juna ba. Ita ainihin wannan mata da muke magana matar aure ce da mijinta, ‘ya'yanta har guda uku da su. Allah to ina ranka matar wani, Allah to ina ranka da ita. Well, abin da yasa na ɗora wannan hoto shine saboda in nuna wa shi ɗan kallo akwai abubuwan da suke faruwa behind the scene, a bayan fage, wanda bai san dalilin sa. Wannan hoto an ɗauke shi ne a za ga a bedroom ne, tana zaune ita Samira, ita Amar tana zaune a ciki, da ni da Maryam Booth muka shigo. To muna shigowa sai ta taso, "Eh, my husband," kaza ka. Tunda ta taso za ta rungume ni, zaka ina cewa, "Ke, ke, ke, stop it, stop." Za ga a hoton, za ga a wani hoton, za gani, za ga na yi haka ina kare ta da hannu, ina ture ta, ta ki yadda sai da ta karaso, ta karaso sai za ga na yi haka na riƙe hannuna, ina ƙoƙarin in rungume in matsa hannuna kada dai ta taba ni, amma sai sako hannun ta, ina, "No, no, stop it, don't, don't." Shine za ka ga Maryam Booth tana ta kyalkyalewa da dariya.
Jaruma Fati Muhammad da ya ce daga cikin tsaffin jaruman da suka daɗe a fagen fina-finan Hausa suna taka rawa, da daga bisani jarumar ta tsindima zuwa harkan siyasa. To sai dai a wannan gaba jarumar ta fito ta bayyana ma a duniya cewa tana shirin dawa cikin harkan wasar Kannywood tsumu-tsumu, domin tana da gudunmawar da za ta ci gaba da baiwa wannan sashi na wasannin Hausa. Usman Shehu Shagari da Gasa, DITB, gari ya waye.
Gari ya waye.